To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Queen Amina ce daga Queen Amina TV ke muku sallama a daidai wannan lokaci. To, abinda nake son magana a kai yau shine a sana'a, mutum da sana'arsa. Mutum da sana'arsa. Idan ka zaɓi sana'a kuma ya kasance dai sana'ar ba sana'a ce wadda ta saɓa ma ƙa'ida ba. Sana'a ce sosai ta neman halaliyarka kuma halastattar sana'a. To shawara ta zuwa gare ka kai mai sana'an nan shine kada ka ji kunya. Kada ka ji kunyar sana'arka. Ka mai da hankali ka yi sana'arka tsakaninka da Allah. Kada ka damu da duk wani abin da mutum zai ce, ko wane ne ke haka, wane ne ke wannan, kada ka damu. Saboda a lokacin da ka rasa abin da za ka ci, wannan mutumin nan ba zai fidda kai ba. Don haka idan ka zo yin sana'arka, kada ka damu da abin da mutum zai ce, ka mai da hankali ka yi sana'arka, ka sa himma sana'arka ta girma. Yayin da ta girma wata rana sai dai wa'innan mutanen masu yi maka dariya su zo su nema a wurinka, amma ka riga ka wuce wurin. To bayan ga wannan, abin da nake son ja mana hankali shine ɗabi'unmu a kan sana'o'inmu. Akwai abubuwan da ke faruwa waɗanda ba su da daɗi, kuma nakan yi mamakin yadda ake gudanar da irin waɗannan abubuwa. To waɗanda ke irin wannan abubuwa ke aikata hakan su sani cewa akwai ranar da za su waiwaya su ce, kai, wai ya aka yi na zo nan? Ya aka yi ban tuna wannan abun ba? Ya aka yi na yi haka? Bancin an yi ta kira, an yi ta gaya mun, an yi ta gaya mun. Ni ne yau na kawo kaina a wannan wurin? Akwai ranar da za ku ce haka. Misali, waɗanda ke algus a cikin sana'arsu. Yanzu idan kai jami'in tsaro ne, akwai jami'an tsaro wasu waɗanda masu ladabtarwa wanda idan mutum biyu suka samu matsala, guda bai yi daidai ba, an zalunci ɗaya. Ƙiri-ƙiri za a je a kai ƙara, ka ga wannan da aka zalunta an naɗe laifi, an mayar da masa, an mai da shi shine mai laifi, wanda ya yi laifin kuma ya kuɓuta. Ƙila wancan shi yana da kuɗi ko yana da wani abu ko yana da wani ɗaurin gindi. To ka sani fa a irin waɗannan abubuwa, wallahi akwai ranar da za ka ba da bahasi da bakinka, za ka yi kuka, ka kira kanka ka ce kaiconka, me yasa ka yi haka? A ɗauki misali da kanikawa. Da yawan kanikawa akwai masu kirki, akwai wanda kuma ba masu kirki ba ne. Idan ka kai musu mota, har ɓata wasu abubuwa suke cikin motar, a sa maka ciwon da baka zo da shi ba, saboda gobe wai ka juya ka sake dawowa, ko kuma a yi maka ƙeta inda in ka je wani mummunan abu zai faru, ba ka da control ɗin shi. Ko kuma a zage indomie, kun ga indomie nan da muke zarewa? Haka za a zare maka kayan cikinka a lahira, yadda kake zare indomin motar mutane. Haka irin algus da ake yi kenan. Masu sana'o'i kamar na manja su yi algus, su ɗauki jan fenti a zuba, a ɗauki wani mai a zuba, a motsa, a gauraya. Masu man gyaɗa, ka ga an kawo wani mai wai ana suya da shi baya abun nan. Harry, please, I'm doing video. Ana suya da shi bai bushe, bai ƙarewa. A kawo irin waɗannan algus, ka ga yanzu hatta da awara ɗin nan da ake aza ma yara suna talla. Idan ka tsaya ka duba sosai za ka ga ba waken soya ba ne da ake awara da shi. An ɗauki wasu abubuwa an zuba a ciki. Masu sai da fulawa haka suke da matsala, ake da matsala. Kina iya ki sai fulawa ki zo yin abu da shi ya ƙi tashi. Saboda fulawan nan an ɗauki garin wani abu an zuba ciki, ba fulawa ba ne. Masu ɗan wake haka, yau ɗan wake ya zama ba ma garin ɗan wake ba ne kuma.
Ba garin abin da aka sani ba ne, wasu abubuwa da ba ake zuwa a kelaya ciki a yi ta algus. Duk inda ka juya sana'ar mutum an sa algus. Wani ka sai abu hannun shi ya daƙile canji ya ce babu canji, dole ka bar kuɗin ko ka so ko baka so ba. To irin wayannan abubuwa da muke yi a al'umma, al'umma ta lalace, al'umma ta yi nisa. Mu sani cewa fa akwai ranar ba da bahasi. Wayannan abubuwa 'yan kaɗan ne, nan da lokaci kaɗan za ka je ka rub zurtumul maƙabir, cikin maƙabarta. An sa ka an rufe, ana tiƙaka, ana maka tambaya, ba ka da yadda za ka yi saboda algus ɗin da ka yi cikin aiki. Duk aikin da kake, kowane irin aiki ne, idan kana yin algus a ciki, to nan ba da daɗewa ba, nan ba da daɗewa ba sai ka zub da hawaye ka ce kai cona da na sani da ban yi ba. Ya kamata mu gane lokaci ya tafi kuma lokaci na ta karatowa. Mu gyara, mu san abin da muke ciki, ko kuma in rana ta zo to za mu yi kukan da babu mai share mana hawaye. Lokacin kash, hannun agogo ya riga ya yi nisa, ba ka iya dawowa da shi. Lokaci ya riga ya ƙure. To ya kamata masu yin algus cikin sana'a, ko ƙananan sana'o'i ne ko manya-manya ne ko tsaka-tsaka ne, ku farga ku sani cewa a lokaci ya ƙarato kuma a lokacin ku na kusa, ba wani nisa ne da shi ba. Ya kamata ku tuba zuwa ga Allah tsarkakakken sarki, ku canza irin waɗannan ɗabi'u da kuke yi. To maganar da nake da shi kenan yau na zo mu ɗan tattauna. Allah ya sa mu ɗauki darasi kuma ya ba mu ikon canza, amin. Sai an jima. Assalamu alaikum.